ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farko ina addu'a ga waɗanda suka assasa mana wato wannan da'awa, tun daga Sheikh Usman bin Fodiyo da jama'arsa gaba ɗaya. Allah ya sakanka masu da waɗanda da sakamako na waɗanda suka yi jihadi don shi, ya gangaro ya zuwa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda shi kaɗai ya taso a cikin wani irin duhu, kuma alhamdulillahi har ya samu jama'a, tare da babban ɗalibinsa, almajirinsa, a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya Jos, taghammadahum Allahu bi rahmatihi, kuma Allah ya karɓa musu ayyukansu, wanda ya assasa mana wannan hamshakiyar ƙungiya wadda ta fasa duniya gaba ɗaya, amanta ya kai ko'ina, aka ganta a ko'ina, gida da waje, tun daga ƙasar wato baƙaƙen fata har zuwa ƙasar Turawa da Larabawa. Allah ya saka masa da alkhairi. Shugabanninmu na wannan lokaci, khalifansa na farko a Sheikh Sani Yahaya Jingir, maza a tsaye aka san ku, tare da mataimakin shi na ɗaya, symbol of unity, a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, da mataimakin shi na biyu a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, da a Sheikh Ismail Idris yakan kira, Allah ya ji kansa, ya ce kafshil umma, tare da dukkan mataimaka da shugabanni na admin da mataimakansu, da shugabanni na agaji da mataimakansu, duka Allah ya masu agaji, kada Allah ya ba su da dabarar kansu. Bayan nan, gani aikina mai sauƙi ne, don zan gabatar da wanda zai mana jawabai ne, ya ilmantar da mu akan wato maudu'i muhimmi wanda Allah Maɗaukaki ya ba shugabanni tunani mai kyau suka sanya shi, wato imani da ilimi tare da aiki, wato tare da faɗa da cikawa, su ne hanyoyi na tarbiyya managarciya. Wanda zai shayar da mu ilimi a nan shine Dr. Aliyu Ibrahim Shafi'i. Dr. Aliyu Ibrahim Shafi'i ga yanan, ya girmi Izala, don a haife shi shekara ta 100 ne a 1974. Ya ba ƙaddamar da Izala shekara 4. To kuma ya fara karatu ne na babbaƙu a wajen mahaifinsa Alhaji Ibrahim, wanda yake shi Alhaji Ibrahim ɗin nan shi ɗin ne wanda ya fara karantar da shi kenan. Karatun shi a gida ne ya fara daka-daka shi ka daka. Daga nan ya fita ya koma makarantar allo. Makarantar allon nan ya je wajen Malam Lawali a makarantar allo, kuma a wajen shi ya ci gaba da karatu. Yana nan yana karatun nan har ya koma wajen Malam Yakubu. A gaban shi ne ya sauke Alƙur'ani, a gaban shi ya sauka Alƙur'ani, sannan ya ci gaba da karatun littafai, wato karatun ilimi a wajensa. Ya karanta fikihu, ya karanta lugha a hannun Malam Yakubu. Kuma bayan nan da ya karatu wajen Malam Yakubu, ya ci gaba na zamani ma ba a bar shi ba. Ya yi firamare, ya kammala firamare alif.
1987. Sannan ya je ya yi JS a wata makaranta da ake ce Pilot a nan Bauchi duka. Sannan daga nan ya koma Higher Islamic, ya fara tun daga farko, ya yi JIS har ya kai ƙarshe. Sannan ya gama wato wannan a tun daga 1991 har zuwa 1996. Sannan ya je ya diploma a Bakas a nan cikin garin Bauchi, ya yi Arabic education. Sannan shi ma ya gama 1998. Daga nan ya wuce Jami'ar Maiduguri daga alif wato 2001, ya gama shekara ta 2004. Me ya karanta? Ya karanta wato ya yi karatu ne, ya karanci karatu na addinin Musulunci. Sannan ya wuce ya bar ƙasan, ya tafi Aljazira University a Sudan. A can ne ya yi masters ɗinsa, wato digirin shi na biyu. Kuma a wani fanni ne? Alfikhul Muqaran. A nan ne ya yi. Ya kuma koma Sudan har yanzu, Jami'atu Salam, ya yi digirinsa na biyu, wato PhD, shine a Jami'ar Khartoum, wata jami'a da ake ce Jami'atu Salam da ke Khartoum. Ya gama a shekara ta 2023, wato bare kenan. Ya yi aikace-aikace da dama kamar yadda kuke ganinsa. Ya fara tun daga tica na firamare, ya karantar, daga baya ya dawo ya zama lecturer a shekara ta 2006 a Legal Misau, wannan makarantar koyon aikin shari'a ta Misau, wanda aikin da yake yi kenan ya zuwa yau. A ƙungiyance ya yi sakataren malamai reshen Sabuwa a nan cikin garin Bauchi. Ya yi shugaban majalisar malamai a wannan reshen Sabuwa na cikin Sabuwar, wato a cikin garin Bauchi din. Sannan ya yi limami, shine liman na tashar Mu da Lawal a nan dai cikin garin Bauchi. Bayan nan ya ci gaba, lokacin da yake jami'a shine deputy amir a ɓangaren wato ilmantarwa da da'awa har zuwa shekaran da ya gama, wato shekara ta 2004. Ya yi imam na Block C, Sardauna Hall kenan, a Sardauna Hall. Ya yi chairman na yanzu kuma shi wato a mataimakin shugaban Masar malamai ne na biyu na jihar Bauchi a yanzu a halin da yake ciki kenan. Sannan babban limamin babban masallacin nan na Jibwis da ke Misau shine kuma. Alhamdulillahi, Allah ya azurta shi da waɗansu mata masu albarka har guda biyu. Sannan kuma Allah ya yi mashi arzikin samun 'ya'ya guda biyu, dukansu masu albarka. Kun ga shekaran shi 50 kenan, kamar yadda na ce ya girmi kaddamar da Izala da shekara 4. Kun ji gwagwarmayan da ya yi. Saboda haka Izala sarkin aiki, za mu gayyaci Dr. Aliyu Ibrahim Shafi'i ya zo ya shayar da mu karatu. Allah ya saka da alkhairi. Falyataqaddam mahmudan ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على حبيب النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نسأل الله السلامة والعافية. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, makaɗaici, mahaƙurci, mawadaci, buwaye gagar misali, mai kowa mai komai, wanda ya yarda muka ga wannan safiya cikin rai da lafiya da imani, muka haɗu a wannan ɗaki na taro wanda yake cikin wannan jami'a ta Jos, a wannan babban birni na Jos, a wannan jiha ta Filato. Muna ƙara addu'a Allah ya ƙara ma wannan jiha lafiya da zama lafiya da ɗaukaka da ci gaba. A wannan hamshakiyar ƙasa ta Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, makaɗaici, maji roƙo, ya gafarta wa ma'asisin wannan ƙungiya, Fadilatu Sheikh marhum Ismail Idris bin Zakariya, taghammadahu Allah bi rahmatihi alwasi'a. Muna ƙara addu'a babban malamin sa na tauhidi, malamin tafsiri, alƙalin musulunci, a Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, Allah ya gafarta mishi. Manya-manyan magabata wanda suka rigaya a wannan ƙasa tamu Najeriya, irin su Sheikh Usman bin Fodi da ɗan uwansa Abdullahi da ɗansu Muhammad Bello da sauran magabata na ƙwarai, har ka kai ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, har ka tsirma zuwa zamanin Annabi Adam, dukkanin mutanen kirki wanda suka yi ɗawainiya wa addinin musulunci, Allah ya gafarta musu. Muna ƙara addu'a wa jagororinmu wayanda suke mana jagora a yanzu a wannan ƙasa da ƙetare, ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, da mataimaki na ɗaya a Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, mataimaki na biyu sa'i na ƙasa, dattijon arziki, uban matasa, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, muna roƙo Allah ya ƙara masa lafiya. Da wannan majalisa ta ƙasa ƙarƙashin gudanarwa, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhuyi da dukkanin masu taimaka masa a kowane mataki, da majalisa ta ƙasa ta rundunar agaji ƙarƙashin jagorancin Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da dukkanin masu taimakawa a kowane mataki, muna musu addu'a, ya Ubangijinmu Allah ka yi musu jagora, kar ka basu da dabaransu. Muna addu'a wa dukkanin mahalarta waɗanda suka halarci wannan taro, Allah maɗaukakin sarki ya saka ma kowa da alkhairi, ya mai da kuma kowa gida lafiya. Alhamdulillahi, an umarce ni da in gabatar da fefa a wannan taro na bita karo na 31. Ma'ana kenan yana nuna maka tarihi da fara wannan harka a wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa, ma'ana wannan taro na bita bana shekara 31 kenan. Wannan yana isar mana da wani saƙo wanda in dama ta ba mu za mu ji a cikin wannan karatu da za mu yi, domin za mu yi magana ne akan tarbiyya. To faɗan tarihi irin wannan shi ma yana daga wani nau'i ne na tarbiyya wanda ake buƙata a musulunci a riƙa yi wa na baya don su tashi da shi. Wannan taron bita ƙarƙashin jagorancin coordinator Malam Aminu Yusuf ko Hafiz Aminu Yusuf Nuhu, muna masa addu'a Allah ya taimake shi, Allah ya ƙara masa nasara, tare da mataimakinsa Alhaji Sheikh Umar Gusau da dukkanin masu taimakawa, Allah ka taimake su.
Suka ce in gabatar da wani maudu'i mai suna al'ilmu wal imanu ma'al qawli wal amali wasilatun littarbiyatul fadila. Ilimi da aiki da imani, ilimi da imani, sa'annan kuma ka hada da aiki, ma'ana faɗa da cikawa kenan. Wayannan su ne hanyoyi na samar da tarbiyya ta ƙwarai, tarbiyya ta gari wa al'umma. To idan mun lura da wannan unwani, yana nuna mana cewa abubuwa guda uku ne ake so muhimmai mu faɗe su a nan, amma ɗaya shine asalin abin da ya jawo sauran, shine ilimi, imani da kuma alƙudwatul hasana. Wato ita ƙudwa hasana wata hanya ce ta ba da tarbiyya mai muhimmanci, wanda wannan hai'a ta lura da ilimi da ilmantarwa ta wannan ƙungiya ta lura cewa ba a yin su sai da ilimi, ko kuma ba a samun wannan ƙuduwa hasana sai da ilimi, sai da kuma imani. To ya ta gwa masu guri guda. Amma abin da ake buƙata gare mu mafi muhimmanci shine mu riƙa yin aikin da 'ya'yanmu da su kwaikwaya ko ɗalibanmu za su kwaikwaya, saboda su tashi da wannan tarbiyyan, su ma su zanto na gari. Allah ya sa mu dace. To alal hakika wannan maudu'i da aka bani, kowa dai ya gani yadda ya gani, ba wai sai an tambaya ba, ba wai sai an yi wani ƙarin bayani ba, ya san an ɗauki kayan raƙumi ne aka ɗaura wa ɗan zakara. Abin da yake a gaban maluma ne, ba na ina nufin malaman malaman malamai na, tanda kowa ya ji abin da mai gabatarwa ya faɗa. Haya islamin ma 96 na gama shi. To kaga ana batun mu 'yan ƙananun yara ne, dama mu ma saboda tarbiyyar ne aka samu yi wannan, so ake a koya mana. To da yake abin duna koyo ne, jama'a sai a yi haƙuri da yadda za a ji da yadda kuma za a gani, daga rubutun zuwa karatun zuwa fassarawan zuwa bayanin, duk dai mu addu'a Allah ya sauke mu lafiya. Na farko na fara da cewa muqaddima. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala qudwatil alamin, sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi almurabbin. Amma ba'du, fa inna hay'ata shu'un at-tarbiyyah wat ta'lim لجماعة إزالة البدع وإقامة السنة على المركز الرئيسي جوس، ولاية بلاتو، تحت المنسق الوطني الحافظ أمين يوسف نوح حفظه الله، أمرتني بتقديم الورقة في مؤتمرها العلمي السنوي للعام حول موضوع عنوانه العلم والإيمان مع القول والعمل وصية للتربية الفاضلة. فأقبلت على الأمر طاعة لا طاقة، مستعينا بالله تعالى وهو ولي المتوكلين. واشتملت الورقة على النقاط الآتية. Wannan shine muƙaddima ta. Na rungumi wannan aiki da aka ɗora min, wanda na tabbatar ban cancance shi ba kuma ba zan iya ba, amma saboda da'a ina neman taimakon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara cikin abin da za mu faɗa. Allah ka samu faɗa abin da zai yi amfani. To na sanya wannan warkatawa akan waɗansu nukoɗi ne guda 10, wanda su ne takardar ta ƙunsa gaba ɗaya. Annuqatul ula: ma'anar ilmi lughatan wa istilahan. Meye ilimi a lugha da kuma shari'a? Na biyu, aqsamul ilmi wa anwa'u, karkasuwan ilimi da kuma nau'ukansa. Annuqatu thalitha, na uku, annususul warida fil hathi ala talab al ilm, nassoshin da suka zo suna masu kwaɗaitarwa akan neman ilimi, wanda yake na aya da hadisi duna haka masu guri guda. Annuqatu rabi'a, abu na huɗu, ma'anar imani lughatan wa istilahan.
Menene imani a kalmar Larabci? Sannan kuma an ce imani, musamman a wajen malaman tauhidi, me ake nufi? An-nuqtatu khamisa, abu na biyar, an-nususul warida fil hathi alal iman, nasoshin da suka zo wanda suke kwadaitarwa akan imani. An-nuqta as-sadisa, abu na shida, ma'anar tarbiyya lughatan wa istilahan. Ma'anan tarbiyya a lugha, ma'ana wajen malaman Larabci, wasu ilahan, da kuma wajen malaman shari'a, musamman malaman education, ma'ana malaman tarbiyya. A lokacin sabi'a, abu na bakwai, ahammiyatu tarbiyya, muhimmancin tarbiyya. A lokacin thamina, na takwas, wasa'ilu tarbiyya, hanyoyin ba da tarbiyya. A lokacin tasi'a, na tara, samaratuha, amfanin tarbiyya ga al'umma. A nuqatul ashira, na 10 kuma shine na ƙarshe, mafhumul qawli wal amal. Mafhumul qawli wal amal, shin me ake nufi da alqawlu wal amal? Za mu ji manufan alqawlu wal amal cikin wannan takarda insha Allahu ta'ala. Sannan sai khatima, karkara takarda kenan. Sannan ya tausiyat, shawarwarin da wannan takarda take ɗauke da shi ga al'umma. Sai almasadar wal maraji, yadda muka cicciro maganganun da muka faɗa. Annuqatul ula, na farko, ma'anar ilmi lughatan wa istilahan. Me ake nufi da ilimi? Al-ilmu lugha, shi dai ilimi a wajen Larabawa, in muka dubi littafin nan da ake ce da shi Al-Mu'jamul Wasit, ga shafin nan a ƙasa, wanda ba za mu shagaltu da faɗan wa'annan ba tunda takardan tana hannun mutane insha Allah ta'ala. Al'ilmu idraku shay'i bi haqiqati. In an ce ilimi, shine fahimtan abu bisa haƙiƙaninsa. Wani faɗin kuma yake cewa al'ilmu al-yaqinu, ilimi shine ka sakankance, ma'ana ka ji ka nutsu da abu, lalle haka yake, ba shakka. Wasu suka ce nurun yaqdhifuhu Allahu fi qalbi man yuhib, wani irin haske ne wanda Allah yake jefawa a zuciyar wanda ya sani, wanda yake so. Wal ma'rifa, waɗansu suna ce al'ilmu shine ma'arifa. To kamar anan wanda galibi za mu ga hatta malaman shari'a suna cewa al'ilmu al-ma'arifa, amma akwai ɗan bambanci ɗan takaitacce tsakanin al'ilmu da al-ma'arifa. Shi ilimi ya ƙunshi komai ne, kuma shi ilimi shi ne abin da wato Allah ya siffantu da shi, kalman ilmu. Duk da yake al-ma'arifan ma ga haƙiƙa Allah ya siffantu da haka, amma ba a kiransa da wannan sunan. Misali, ba za ka cewa Allah al'arifu ba, a'a, sai dai ka ce masa alimun alimun, Allah al'alim ne. Dalili kuwa shine duk lokacin da aka ce mutum ya yi ma'arifa, to da bai san abun ba, daga baya sai san shi. Amma al'ilmu yana iya kasancewa ga wanda iliminsa ba farko babu ƙarshe, kamar Allah subhanahu wa ta'ala. Ai kaga yanzu idan mutum ya iya Ƙur'ani ya haddace shi, ai akwai lokacin da ba mahaddacin ba ne. Amma Allah subhanahu wa ta'ala dukkanin ilmummukansa babu lokacin da suka fara, kamar yadda shi ma babu lokacin da ya fara. Saboda haka ilimi ya fi faɗi, shi kuma ma'arifa ya ɗan fi tsukewa kaɗan. Wakila, wani faɗin ya ce al'ilmu yuqalu lil idrakil kulli wal murakkab. Shi dai ilimi ana faɗansa ne ga fahimtar abin da yake na ɗungurungun komai, in ka san shi ana ce da shi kayi ilimi, da kuma abin da yake murakkab, ma'ana abin da yake ko jimloli ko makamantansu. Shi ko ma'arifa tuqalu li idrakil juz'i, shine riskan abin da ko kuma fahimtar abin da yake da yanki, awul basit, ko kuma fahimtar abin da yake ɗan kaɗan.
Wa min huna yuqalu araftu Allah, wa min huna yuqalu araftu Allah duna alimtuhu. Anan da yake shi al'ilmu, shi wannan idrakul kulli ne, shi kuma al-ma'arifa idrakul juz'i ne. Ga ɗan adam zai ce araftullaha, ba zai ce alimtullaha ba. Kenan idan ya ce alimtullaha, kaman daman tun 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 yadda Allah yake haka ya san shi, shi ma kage kaman ilimin sa ya zama to irin na Allah kenan. To wannan ba haka ba ne, shi daga baya ne ya san Allah sai ya ce araftullaha. Wannan shine mafi kyawu a wajen Larabci. Wasu ilahan a wajen malaman shari'a kuma, wa fi kitabi al-ilm al-Uthaymin, akwai Sheikh Salihu al-Uthaymin wanda ya rasu hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1421, Allah ya gafarta masa. Ya ce a cikin wannan littafin da ya zo bayanin me ilimi, ya ce faƙar ƙala ba'adu ahlil ilm, sashin malamai sun ce huwal ma'arifa, al-ilmu huwal ma'arifa, shi kuma ma'arifa wa huwa diddul jahal, shine kishiyan jahilci. Ma'ana in al-ilmu al-ma'arifa tafiyansu ɗaya. To ka kamar mu ga mu mutane ko kuma sauran halittu ma gaba ɗaya, don kowace halitta tana da irin nata ilimin. In dai mai rai ne kuma tana da hawas, to tana da irin nata ilimin. Yanzu misali, tinkiya tana da nata ilimin, ta san daga cikin iliminta in ta ga wanda ya saba bata dusa, ta fita sha'anin kowa ta yiwo wurinsa in tana bukatan dusan. Yana daga cikin iliminta, tana cikin jeji ko kuma tana cikin wasu wurare, in dare ya yi ta dawo wajen kwanciyanta ta kwanta. Kaga wannan duk ilimi ne irin nata. To dukkanin wata halitta tana da iliminta, in dai tana da rai tana harrakawa, amma ilimin ba irin na Allah ba ne subhanahu wa ta'ala. To lokacin da mutum ya yi ilimi ya san abu kaza, ya kishiyanci jahilci kenan da wannan ilimin, to shi ake ce wasu ilimi. Wa qala akharuna min ahli ilm, waɗansu daga cikin ma'abota ilimi suka ce innal ilma awdahu min an yu'arraf. Ilimi shi ya fi ƙarfin ma da yake a fili yake, ya fi ƙarfin ma a zauna ana masa tarifi. Shi ilimi kawai ilimi ne, an sani an sani. In ana so a ji menene a faɗa ko kuma a aikata, sai a gano ilimin. Wato shi kamar ilimi kasancewarsa a sarari ya fi ƙarfin a zauna ana bashi wani ta'arifi. Wannan shine abin da muka kawo abin da ya shafi ta'arifin ilimi. Wallahu ta'ala alam. A nuqatu thaniya, na biyu kuma, aqsamul ilmi wa anwa'u. Ilimi ya karkasu kuma yana nan kala kala. To yaya karkasuwansa, ya nau'insa yake? Wa fi mawsu'ati fiqhil qulub, a cikin wani littafi da ake ce da shi mawsu'atu fiqhil qulub, ya ce wal ulumu bi i'tibari masdariha tanqasimu ila qismain. Ilimi idan muka lura da tushensa ya kasu kashi biyu. Na farko ulumun shar'iyya, athani ulumun ghairu shar'iyya, ilimin muka ta shari'a. Na biyu kuma ilimin mukan da ba na shari'a ba. Fal ulumu shar'iyya hiya mastufida min al anbiya'i wa rusul alaihim salatu wassalam, wa hiya qisman. Ilimin shari'a shine su ne ilmummukan da aka samu ko kuma aka amfana daga wajen annabawa da manzanni da su, ma'ana wanda annabawa da manzanni suka karantar da al'umma. To wannan ilimin shi ma ya kasu kashi biyu. A ɗinsa shine minha ma ya ta'allaqu bil qulubi kal imani wat tauhidi wal khawfi war raja'i wal mahabbati wat tawakkul wa nahwu zalik. Kamar abin da ya shafi tauhidi, imani, tsoro, tsammani, so, ƙi, tawakkali. Ka san waɗannan duk suna cikin babubukan tauhidi ne. Wayannan duk masail ne na tauhidi. Saboda haka su wannan harka ne wanda suka shafi zuciya. Annabawa sun karantar da wayannan. Abu na biyu kuma da annabawa suka karantar, ilmumukan da aka samu daga gare su na shari'a, shine ma ya ta'allaqu bil jawarih, wa huwa ilmul masail wal ahkami kal ilmi bi kayfiyati al ibadat kas salati waz zakati was siyami wal Hajj wa nahwu dhalik.
Ilimi na biyu wanda annabawa suka ba da shine abin da ya shafi gabbai. Sun faɗi matsaloli na sallah, azumi, zakka, hajji da makamantansu. Wannan abu ne wanda gabbai ke aikatawa, kuma ilimi ne wanda ya zo daga wajen annabawan Allah, Allah ya ƙara musu aminci. Wal ulumul lati laysat bi shar'iyya thalathatu aqsam. Su kuma ilmummukan da ba shari'a ba sun kasu kashi uku. Na farko ilmin mahmud, akwai ilimi na gari, amintaccen ilimi, gamsasshe, abin yabo. Wa ilmin mazmum, akwai kuma ilimi abin zargi wanda ba gamsasshe ba ne kuma ba karɓaɓɓe ba ne, ba a ma buƙatarsa. Wa ilmin mubah, sannan akwai ilimi na halal, ko a yi ko kar a yi, wannan babu matsala. Fal ilmul mahmud, ilimi abin yabo ko na ƙwarai, shine ma tartabitu bihi masalihu umuri dunya ka tibbi wal hisabi. فالطب ضروري لبقاء الأبدان وسلامتها، وهو أفضل العلوم بعد علم الشرع، وفيه أجر بحسب نية صاحبه. وكذلك الحساب، فإن تعلمه ضروري في المعاملات والبيوع وقسمة الوصايا والمواريث وغيرها. Kaga ilimin da ake so shine ilimi in bayan na shari'a, ilimin da aka fi buƙata kuma abin yabo ne a yi shi, shine ilimin da ya ratayu ko kuma ya kullu da maslahar rayuwar mutane na duniya, kamar ilimin likita da kuma ilimin lissafi. Fatibu, kaga ilimin jinya, daruriyun li baqa'il abdani wa salamatiha, wannan akwai buƙata ƙwarai da gaske don tabbatar da jikuna da kuma lafiyansu. Wa huwa afdalul ulumi, mu sani ilimin likita shine mafificin ilimi ba da ilimin shari'a, in ka cire ilimin shari'a, in ban da ilimin da annabawa suka zo da shi, ma'ana abin da ya shafi tauhidi kuma ya shafi ibada, to ilimin da yake bi masa baya shine ilimin jinya. Wa kazalika wa fihi ajrun, akwai lada in mutum ya yi shi, bi hasbi niyyati sahibihi, gwargwadon niyyarka. Wa kazalika alhisab, hakan nan ilimin lissafi, fa inna ta'allumahu daruri, dole ne a koyi ilimin mathematics. Yawa, wannan akwai tilasin cewa sai an koyi wannan ilimin. Fil mu'amalat wal buyu, ga abin da ya shafi sauran mu'amaloli, inda za a bari dai mutlaqan a ce mu'amalat, ko baka ce komai ba, to ana nufin al mu'amalat al maliyya. To abin da ya shafi harka ta kuɗi, abin da ya shafi harka ta kasuwanci, wannan ana buƙatar ilimin lissafi. Kuma ƙasar rayuwar ɗan adam ba ta gudana sai da harka ta kasuwanci. Wa qismatul wasaya, sannan abin da ya shafi raba wasiyoyi, wal mawarith, da raba gado, duk abin ne wanda yake buƙatar ilimin lissafi. Saboda haka su ma dole ne a koye su, a nemi ilimin su, wannan wajibi ne. Wallahu ta'ala alam. Fa hadhihi al-ulum wa ghayruha, wa'annan ilmummuka da makamantansu, min usuli sana'ati, suna daga usul, ma'ana asali na sana'o'i. Ma'ana wa'annan ilmummuka sana'a ce, ilimin likitanci sana'a ce, ilimin lissafi sana'a ce, asalinsu kenan. To hakan nan dukka ilmummuka wanda suke biyo musu baya su ma na sana'a ne, kalfalaha wal khayata wal hakaya, ko kuma ka ce hikaya ko hakaya, amma asalinsa hakaya shine ilimin saƙa, ma'ana mutum ya iya saƙa na makamantansu. Wayannan duk ilimin ne wanda suke masu amfani. Mimma ya hatajuhu umumun nasu fi hayatihim, don mutane suna buƙatan su a cikin rayuwarsu. Law khalal baladu amman yaqumu biha haraja ahlul balad, da zai za a ce gari gaba ɗaya an samu babu likita, babu wanda ya san lissafi, ga gado ya taso ko ga wani yayi wasiya wa mutane da yawa, akwai buƙatar ta hasa, ya za a yi araba a rasa wanda ya san wannan lissafin?
Ga sutura ana buƙata, mutane suna so su rufe jikinsu, babu wanda ya iya ɗinki, babu wanda ya iya saƙa tufafin. Shine yake cewa haraja ahlul balad, mutanen gari gaba ɗaya sun yi laifi, ma'ana laifin ya shafi kowa, amma aka samu ɗaya ya iya, to wannan ya sauke musu laifin gaba ɗaya. Wa ta'arradu lil halak, kuma sun jefa kansu cikin halaka. Waya fardu kifaya, ilimin mukan nan da aka faɗi baya, wannan fardu kifaya ne, in wani yayi ya ɗauke mu wanda bai yi ba. Fala yajuzu ihmaluha. Mu sani duk da ana maganan ilimin shari'a, bai kamata mu yi sakaci mu yi watsi da waɗannan ilimin muka na abin da ya shafi likitanci da makamantansu. Lima fiha min manafi'in linnasi fi ma'ashihim, saboda suna da amfani wa mutane sosai a rayuwansu. Mu tsallake wannan magana. An nuqatu thalitha, na uku, minan nususil warida fil hathi ala talabil ilm, daga cikin nassoshin da suke kwadaitar da mu akan mu nemi ilimi, laqad waradatin nususul qur'aniyya wal ahadithun nabawiyyatu sharifa wa aqwal salafil umma ma yahuthu ala talabil ilmi wa yunhir minha. Haƙiƙa ayoyi sun zo da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganun magabata na ƙwarai wanda suke kwadaitarwa akan a tashi a yunkura a nemi ilimi. Na farko daga cikin Alkur'ani, qala Allah ta'ala, buwa ya gagar misali ya ce wa qur rabbi zidni ilma. Allah ne yake gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ce ya Allah ka ƙara min ilimi. Qala al-allamatu Sa'di fi tafsiri, Allamatu Sa'di mai Tafsirul Karimin Rahman yake cewa amarahu Allah ta'ala, Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam an yas'alahu ziyadatal ilm, ya roƙe shi ƙarin ilimi. Fa innal ilma khairun, domin ilimi alheri ne, wa kasratul khairi matluba, yawaita alheri kuma abin nima ne. Ma'ana ilimi ana buƙatan mutum ya yi shi da yawa. Saboda haka Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa roƙon Allah ya ƙara masa ilimi. Allah ya samu dace. Na biyu, wa qala ta'ala, Allah ya sake cewa shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Allah ya shaida babu abun bauta da cancanta sai shi, wal mala'ikatu, mala'iku ma sun shaida babu abun bauta da cancanta sai Allah, wa ulul ilm, ma'abota ilimi ma sun shaida babu abun bauta da cancanta sai Allah, qa'iman bil qisti, dukkanin adalci Allah da ita yake tsaye. Ma'ana Allah yana tsaye da adalci ne sama da ƙasa. To a nan Allah ya shaida, mala'iku sun shaida, ma'abota ilimi ma sun shaida. Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi ya faɗi cikin tafsirinsa fi hadhihi al-aya, ya ce a cikin wannan aya dalilun ala fadlil ilmi wa sharafil ulama'i wa fadlihim. Wannan aya zahiri tana nuna falalan ilimi ne da darajar malamai da falalansu. Domin me yasa? Fa innahu law kana ahadun ashrafa min al ulama, da dai akwai wani wanda ya fi malamai daraja da ɗaukaka a gurin Allah, laqaranahumullahu bismihi wasma mala'ikatihi, wasmi mala'ikatihi, da Allah ya haɗa su da sunansa da sunan mala'ikunsa. Amma Allah da ya kawo shi kansa sai ya kawo mala'iku, sai ya kawo malamai. Da Allah sai ya haɗa wa'yancan waɗanda suka fi malaman ne da kansa da kuma mala'ikunsa. Kama ƙarana ismal ulama, kamar yadda Allah ya haɗa da sunan malamai. Allah ya sa mu dace. Wa qala ta'ala, Allah ya sake cewa wa minan nasi wadda wabi wal an'am mukhtalifan alwanuhu kadhalik innama yakhsha Allah min ibadihi al ulama inna Allah azizun ghafur. Ibnu Kasir a cikin tafsirin sa ya ce ai inna ma yakhshahu haqqa khashyatihi, haƙiƙa wanda suke jin tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa su ne al'ulama, malamai, al'arifuna bihi, wanda suka san shi. Kenan wannan yana nuna mana malamin da duk yake karatu ba wai karatun ya ji tsoron Allah ba, karatun ya burge ni ko.
Ko dun yayi suna ne, ko dun a san shi ne, ko dun a je guri a ce ga su malam wane sun zo, ko a'a ba za a yi abu ba dole sai an kira mu, ko dun mu malamai ne. Wannan ba karaman matsala ba ne. Allah shaidan da ya ba wa malamai shine tsoronsa, suna tsoronsa ne da wannan. Jama'a, inda akwai wani mai ilimi ba na tsoron Allah ba wanda dai sa ya girma, ya daraja, ya kima a gurin Allah, akwai ya shaidan ne? Kaga shaidan fa shi fa a sama yi karatunsa ma fa, kuma a cikin mala'ikun yayi, yana tare da su. Amma da aka zo faɗa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, ai Allah ya san da shaidan nan a bayan ƙasa, amma aka cire shi saboda me yasa? Dan iska ne shi, ba mutumin kirki ba ne. To haka yau idan mutum ya mai da iliminsa neman abin duniya, iliminsa neman burgewa, iliminsa neman suna, iliminsa abu kaza, to wannan ya fita daga cikin sahun malaman da Allah ya musu shaida da cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi al ulama. Kuma kaga ilimi in aka waye gari babu tsoron Allah, in aka je lahira ba fa wanyewa lafiya za a yi ba. Allah ya kiyashe mu. Ina ganin nan ɗin ma sai mu takaita shi a haka. Za mu karanta hadisi guda ɗaya sai mu tsallaka, don ina ji a jikina lokaci ba zai bari. Shukran jazila. An ibn Zubair radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من عبد يغدو في طلب العلم مخافة أن يموت جاهلا، أو في إحياء سنة مخافة أن تدرس، إلا كان كالغاز الرابح ونيتي رائح في سبيل الله، في سبيل الله عز وجل، ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. Wannan hadisi Imam al-Qurtubi ne ya fitar da shi a cikin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi. In kana duba cikin littafin hadisi za ga sun kawo wannan hadisin, amma ba da wannan lafazin ba. Amma ni na zaɓi in kawo wannan lafazi ne wanda Imam al-Qurtubi ya kawo a cikin wannan littafi saboda muhimmancinsa, kuma ya fito da abun ƙarara yadda kowa zai ji ya kamata ya tashi ya nemi ilimi. Wannan hadisi an karɓo daga wajen Abdullahi dan Zubair, Allah ya ƙara masa yadda, daga wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma'aiki ya ce, ma min abdin, babu wani bawa, ya gudu fi talabil ilm, zai yi sammako ko kuma zai fita ya tafi neman ilimi, makhafatan an ya muta jahila, dun yana tsoron kada ya mutu jahili, baya so ya mutu jahili. To wai shin me yasa aka ce yana baya so ya mutu jahili, yana tsoron ya mutu jahili? Ashe kenan zuwa gaban Allah da jahilci matsala ne. Abinda annabi yake gaya mana kenan, zuwa gaban Allah da jahilci problem ne. Saboda haka tun muri mutum yawa kansa ƙiyamun leli, ya tashi ya banzama ya je neman ilimi. Dole ne a sa littafi a gaban malamai a yi karatu yadda ya dace. Allah ka taimake mu ka ba mu ikon zuwa neman ilimi. Aw fi ihya'i sunnatin makafatan an tadrus, ko kuma ya fita zuwa neman ilimin ne saboda yana jin tsoron wata sunna ta manzan Allah kar ta zo ta shafe ta ɓace, bari in je in nemi ilimin wannan sunna in zo in karantar. To duk wanda ya haka ya fita neman ilimi saboda ɗayan wannan dalilai guda biyu, illa kana kalghazir rabihi fi sabilillahi azza wajal. Annabi ya ce face sai ya kasance kamar mai fita yaƙi ne, wanda ya fita yaƙin nan kuma da ya tashi dawowa ya dawo da riba, kuma ya yi wannan jihadi ne don daga addinin Allah kawai manufarsa ke. To me arrabih? Kamar yadda wannan ya faɗa a wannan ruwayan, wata na cewa abin nan algazi arrabih, wani ya ce arra'ih, ma'ana wanda da safe ya fita kuma da yamma ma ya sake fita. Wani jihadin ya tafi da safe, wani jihadin ya tafi da yamma, shi dai ba dare ba rana, kamar yadda muke ganin malamanmu suke yi kuma suka koya mana, mu ma Allah ka sa mu iya mu riƙa yi. Ba dare ba rana haka ake fita wa'azi. Ba shine jihadinmu ba? Da safe ka ji an ɗauki lasfiƙa a masallaci ana jihadi, a ɗan je a karya a dawo a yi taro ko na jiha ko na lokal gamman ko na ƙasa.
A yi cocirindo ana jin wa'azi, a sake dawowa tsakanin azahar da la'asar kaga ana wa'azi, bayan la'asar a je a taru ana wa'azi, kaga tsakanin magariba da isha ana karantarwa. To wanda duk yake yin karatu da irin wannan cikin dare ko cikin wuni, ya ba da kansa saboda ɗaga addinin Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irin sakamakon da zai samu kenan ga wanda ya fita ya je neman ilimi saboda gudun kada ya mutu jahili ko kada wata sunna ta manzan Allah ta ɓace saboda rashin ilimi. Wa man baqa bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Annabi sai karkare hadisin da cewa duk wanda yayi sakaci aikinsa bai kai shi ba, to dangantakansa ko shi dan wane ne ba zai kai shi ba. Ma'ana in aikinka bai baka aljanna ba, wallahi kar ka ɗauka ko kai ɗan annabi ne ba za ka samu aljannan ba. Dangantakanka da annabi ba zai sa ka samu aljannan ba sai in ka bi Allah, ka yi abin da Allah yake so. Ai Kan'ana kan ɗan annabi Nuhu ne ko? Annabi Nuhu kuma annabi ne mursali, yana cikin ulul azumi, amma ɗansa ba ɗan aljanna ba ne, kafiri ne. Saboda haka yana kasancewa kar wani ya gadara da babansa malami ne ko babansa wane ne, a tashi aje a nemi ilimi, musamman 'yan uwana matasa. Allah ya sa mu dace. Shi ma wannan hadisin a nan za mu tsaya insha Allah ta'ala. Sai dai akwai wani abin da zan faɗakar da shi a wannan shafi, ko da yake takardar da ke hannuna kenan, shafi na 6 wajen namba na 4 akan wannan abin da muka karanta yanzu, an sake kawo wata aya. Ayan tana ƙarƙashin wayannan ayoyin ne guda uku, sai muka tsallake hadisan sai muka kawo wannan aya. Kuskuren rubutu ne nake nufi. An-nuqatur rabi'a, ma'anar imani lughatan wa istilahan. Ma'anan imani, me ake nufi da imani a lugha da kuma shari'a? Al-imanu lughatan, qala sahibul mukhtar, akwai littafin nan na dictionary da ake ce da shi Mukhtarus Sihah. A cikin wannan littafin ya ce wal imanu at-tasdiqu. Abinda ake nufi da imani a larabci shine gaskatawa. Ya gaskata abu kaza, to ya yi imani da shi kenan, ma'ana ya yarda da abu. Wallahu ta'ala al-mu'min, daga cikin sunayen Allah shine al-mu'min, li'annahu amana ibadahu min an yazlimahum. Abin da ya sa muke ake cewa Allah al-mu'min, ma'ana yana daga cikin sunayen Allah nan wanda aka kawo a cikin hadisin Sunan Tirmizi da isnadi hasani, wanda Allah ya taimaki sa'i na ƙasa kuma ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa ilimi mai albarka da ɗaukaka. Lokacin duk da ya samu dama yakan yi addu'a da waɗannan sunayen Allah 99 nan masu kyau, wanda kuma Allah ya ce a roƙe shi da su. Wannan hadisi na cikin Sunan Tirmizi wanda ya zo da isnadi hasani, ana akwai ciki al-mu'minu. To kalman al-mu'min ɗin nan, shi mai Muktaru Siha sai yake cewa Allah ne ya tabbatarwa bayinsa. Ma'anan wannan sunan shine Allah ya ba da tabbas abin nan dahir da tabbaci wa bayinsa cewa ba zai zalunce su ba. Kowa ya amince, kowa ya dai sallama, Allah ba zai zalunce shi ba. Komai ka gani alkhairi ne ko kuma sharri ne, to daga gare ka yake. Allah ya samu dace. Wasu ilahan wa qala sahibu Haqiqatul Iman, akwai cikin littafin na Haqiqatul Iman ya zo ta'arifin al-imanu istilahan, sai ya ce al-imanu shar'an huwa tasdiqu khabarir rasul sallallahu alaihi wasallam fima akhbara bihi an rabbih azza wa jalla jumlatan wa ala al-ghaibi wal inqiyadi li shari'atihi wal iltizamiha. Imani a shari'a shine tasdiqu khabarir rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ka gaskata labarin da manzon Allah ya faɗa, kar ka yi shakka. Annabi ne ya faɗa abu kaza, eh, na yadda gaskiya ne. Fi ma akhbara bihi, cikin duk abin da ya ba da labari an rabbihi azza wa jal, daga wajen ubangijinsa mai girma ɗaukaka. Saboda hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam akwai abin da ake ce da su sam'iyyat, ji ne ake kawai a sallama. Shi yasa Allah ya kirari wa masu irin wannan cewa allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sala, ayi imani da gaibu. To su wa'annan sam'iyyat din wanda malaman tauhidi suka bayyana su, ba yadda za a yi kwakwalwanka ya sifanta maka su. Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Almu'minu yufsahu fi qabrihi maddal basar. Mumini idan aka sa shi a cikin kabarinsa aka binne shi, in mutumin kirki ne na Allah ne, ana buɗaɗa masa kabarin iya ganinka. Faɗin kabarinsa ne shi kaɗai. Sai ga makabarta da katangan an kewaye, wanda makabartar nan in ka zo ka sa ta a gaba za ka iya kallon dukkanin ɓangaren katangunta, amma kuma an rufe mumine wajen guda 10 a cikin mutanen kirki wanda suke 'yan aljanna ne. Kaga a'a, yadda zahirin hadisin manzon Allah ya faɗa, ai wannan makabartar ma bata ishe su ba, tanda yufsahul mu'minu fi qabrihi maddal basar. To ina sauran suke? Wannan ma bai ishi mutum ɗaya ba, balle sauran. To kaga wannan sam'iyyat ne, bayan da za a yi kwakwalwanka ya sifanta. Kana ƙaryatawa ka ƙaryata manzon Allah. Ya kwakwalwanka da ta suranta maka abu ba zai iya ba. Saboda haka sai ka bar shi yadda yake, sabanin yadda 'yan shi'a suke. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake bayanin Allah yana saukowa a goman ƙarshe, abin nan kai ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe, sa mala'iku suna shela, wa yake neman gafara an masa, wa yake da buƙata an bashi wa. Sai suka ce to in haka ne, lokacin da ake goman ake ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe a Makka, ai ba lokacin ne a Najeriya ba. In a Najeriya a lokacin ana yi, ai Amerika ba haka lokacin yake ba, haka ne ko? Tanda mukan ji labari a BBC haka ko Amerika, in sun gama ya ce mu kuma bari mu koma mu je mu kwanta, mu kuma mun tashi mun yi sallan asuba da makamanta irin wannan. Suka ce to Allah nawa ne, ko kuma in ya je can ne sai ya sake dawowa nan, sai ya sake wucewa can. To kaga wannan shegantaka ne kawai, abu ne wanda yake sami he ka yadda ka sallama. Hisabin da za a yi duniya gaba ɗaya a gama hisabi wanda bai wuce ɗaya bisa abin na rabin muni ba, an gama hisabin kowa da kowa, na farko da na ƙarshe, mutane da aljanu da dabbobi da komai da tsuntsaye, a gama hisabin bai wuce rabin wuni ba, duk a gama. A hankalin mutum ma ba zai iya kaddara wannan ba. Shi yasa aka ce wani da aka gaya masa wannan sai ya ce kai duka wa duniya, to rikicin June 12 fa ya za a yi da shi? To akwai rikicin da ya fi June 12, kuma shi ma za a yi shi a gama kuma kafin rabin wunin duk ya ƙare. To amma ai malaman tauhidi sun faɗa lokacin da Allah yake maka hisabi, yake magana da kai, yake magana da ni, yake magana da shi, yake magana da ita, duk a lokaci guda ne, kuma ana jin sa, kuma ana fahimta, kuma shi ma in ka faɗa yana fahimta, ya ƙara maka tambaya da makamantan irin wannan. Saboda me yasa? Laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah babu abin da za ka kwatanta shi da shi. Allah ya sa mu dace. To ka gaskata duk abin da ya zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jumlatan a dunkule, wa alal gaibi, kuma ka yadda ka gaskata annabi sallallahu alaihi wasallam akan labarin da ya bayar na gaibu, kamar labarin wuta, kamar labarin kabari da makamantan irin wannan, ka gaskata annabi akan wannan. Wal inqiyadu li shari'atihi wal tizamiha, da kuma mika wuya ga shari'an Allah da kuma lizimtanta, ma'ana a yi aiki da ita. Wannan shi ake kira imani. Al-imanu qawlun wa amal. Mu sani kuma imani magana ne fa da aiki. Wa tafsilu hadhihi al-jumla, yadda za mu gane wannan jumlan a fayyace, annal imana qawlun wa amalun, qawlun wa amalun bil qalbi wal lisani wal jawarih. Magana ne da kuma aiki ne, zuciya da harshe da kuma gabbai. Wal imanu yazidu wa yanqus. Ili a imani yana karuwa kuma yana raguwa, kamar yadda mai risala ya faɗa. Ina ganin shi ma ba sai mun karanta ba, muna iya tsallakewa mu ci gaba. Allah ya ƙara wa mai risala rahama. A nuqtatul khamisa, nukta ta biyar, an-nususul waridatu dallatu alal iman, nassoshin da suka zo wanda suke tabbatar mana da imani, ma'ana mu yi imani ko mu yi riko da imani, da kuma bayanin ya imanin yake. Annal imana sadiqa, lalle imani na gaskiya, huwa qaulun wa amal, shine magana da aiki. Allah ya ce innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Wa fi mukhtasar Ibn Kasir lis-Sabuni wa qawluhu ta'ala innamal mu'minun ay innamal mu'minuna al-kumul Allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, ay lam yashukku wa la tazalzalu, bal thabatu ala halin wahida wa hiya at-tasdiq al-mahd, wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, ay wa badhalu muhjahum wa nafa'is amwalihim fi ta'ati llahi wa ridwani, ulaika humus sadiqun, ay fi qawlihim idha qalu innahum mu'minun, la ka ba'd al-a'rab alladhina laysa lahum min al-imani illa al-kalimatu adh-dhahira. A cikin tafsirin Muktasar Ibn Kathir na Allamatu Sabuni yake cewa innamal mu'minuna, da Allah ya ce innamal mu'minun, ai innamal mu'minuna al-kumul, ana nufin mu'minai, cikakkun mu'minai, allazina amanu billahi wa rasulihi, su ne wanda suka yi imani da Allah da ma'aikinsa, thumma lam yartabu, sa'an nan da suka yi imanin suka tsaya akan imanin, ba sa shakka, lam yashukku wala tazalzalu, ba sa shakka kuma ba su girgiza akan imaninsu. Duk lokacin da aka buga aka bugo, sai a same su suna tsaye daren daƙam. Allah ka samu dace. Bal thabatu ala halin wahida, sun tabbata ne akan hali ɗaya, ba gobe a gan shi a can, jibi a gan shi a can, gata a gan shi a can, kuma wai harka ce ta imani. Wannan ba kasuwan ƙauye ba ne imani, ya kamata a san haka. Ai wa bazalu muhjahum wa nafa'isahum wa jahadu bi am asif, bal thabatu ala halin wahida wa hiya tasdiqul mahad, shine tsantsan gaskata Allah. Wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, shine kuma suka yi jihadi wajen daga addinin Allah da dukiyansu da kawunansu. Ai wa bazalu muhjahum, suka ba da rayukansu, suka ba da jininsu, wa nafa'is amwalihim, suka ba da zababbun dukiyansu, fi ta'atillahi wa ridwanihi, wajen bin Allah da neman yardansa. Wannan shine imani. Kenan a nan duk mutumin da ya ce shi mai imani ne, a nan la nughadiru aliman wala ghaira, ba batun malami ko wanda ba malami ba, kowaye idan ya ji a bisa imaninsa da musulunci ba zai iya ba da dukiyansa ba balle ransa, to a ka'ida ba mai imanin ba ne cikakke a wajen Allah subhanahu wataala. Kuma imaninsa Allah bayi kallonsa a matsayin imanin da zai karɓa ya bashi aljanna. Ka sa akwai wani kwararre ne wajen iya faɗan neman taimako da usulubi kala kala, ga mutane sun tara, amma shi yana da shi baya iya bayarwa. Akwai masu wannan cikin malamai, akwai masu wannan. In ya tashi wa'azi akan a taimaka fi sabilillahi, kai sai ya gama ko cikin gida ne ko aro zaka iya karɓa zuwa ka karbo ka zo ka bayar saboda ka ga aljanna, amma shi yana aljihunsa bai iya bayar. Allah kar ka samu cikin irin wayannan. To balle a ce za a tafi wa'azi, balle a ce za a je karantarwa, in ka ga ya yunkura ya tafi, to watakila guri ne mai ɗan laushi-laushi wanda babu wahala sosai. To amma abin da ake so, mu ba da jininmu, mu ba da ranmu, mu ba da dukiyanmu wa addininmu. Allah ka sa mu dace. Ina ganin nan ma mun kawo wannan aya ita ɗaya, insha Allah ta isa. Sai mu tsallaka mu je nukta ta shida. Ma'anar tarbiyya lokacin wasu ilahan. Ga ma'anar tarbiyya, wato nau'i ɓangare na farko ilimi mun yi shi, sannan ɓangare na biyu abin da ya shafi imani mun ji shi. To sannan ɓangare na uku wanda shine asalin makasudi na wannan takarda, kuma shine babban abin da ake buƙata murakkaza a kayi, in abin da muka ji ko muka gane a cikin wannan takarda, yadda muke da kusuri mu yi ƙoƙari mu cike, kar mu yadda wannan karatu ko kuma wannan maudu'i ya zanto babu shi a cikin mu'amalanmu na cikin gida ko na waje. Ma'anar tarbiyya lokacin wasu ilahan. التربية لغة إذا تأملنا بما في لسان العرب ملخصا وجدنا لكلمة التربية أصولا لغوية ثلاثة. Idan muka lura da wannan kalma ta tarbiyya a cikin lisanul arab na Ibn Manzur, yadda na yi talkisinsa ne don magana yana da faɗi, to za mu iya talkisin ma'anar abin nan tarbiyya akan ma'ana guda uku. Na farko, al'asulul awwal, asali na farko shine raba ya rubu bi ma'ana zada wa nama. Raba ya rubu zada wa nama, ma'ana raba ya rubu ma'ana yana karuwa Yana kuma bunƙasa. Shi ma shi ne kawai za mu bi misalan da ya kawo wajen almajirai. Daman taron an ce na ƙara wa juna sani ne, kuma daman ba malamin ba ne ma yake yin wannan abun. Saboda haka taƙila wani ma sai dai ya ƙara mun ko kuma ya karantar da ni akan wannan ɗin. Allah ya saka da alheri. Asali na biyu, raba yarba ala wazni khafa yakfa, khafiya yakhfa, ala wazni khafiya yakhfa. Raba yarba shi kuma na sha wata ra'ara, ya tashi akan abu kaza, ya kuma girma akan abu kaza. Al'asulu thalis, na uku, rabba ya rubbu, ma kaman ala wazni madda ya muddu ke, bi ma'ana aslahahu wa tawalla amrahu wa sasahu wa qama alaihi wa ra'ahu. Idan aka ce rabba ya rubbu, kamar yadda aka ce rabbil alamin, mai rainon talikai, mai gyara al'amarin talikai, mai jibantan al'amarin talikai, mai jagorantan al'amuran talikai, wanda yake tsaye akan al'amarin talikai. To wannan shine kalmar rabba ya rubuto. Daga nan ne asalin ma'anan tarbiyyar da muke magana akai yake. Wannan a larabci ne aka kawo wannan usul guda uku wanda muka yi talhisinsa daga cikin littafin Lisanul Arab. Allah ya samu dace. Wasu ilahan jazakumullahu khair. Malaman shari'a kuma suka ce fa fi tafsir al-Baydawi, cikin tafsirin Baidawi an kawo wannan lafazin da cewa kalmar tarbiyya da cewa shi ma ya kawo shi ne gurin da yake tafsirin Rabbil Alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. To shine wannan bayani, daga nan ne aka samu ma'ana da ta'arifin tarbiyya kamar yadda ya kawo a cikin tafsirinsa. Ya ce a tarbiyatu wa hiya tabligu shay'i ila kamalihi shay'an fa shay'an. Shine in abin da ake nufi da tarbiyya shine isar da abu zuwa ga cikansa kaɗan kaɗan, a hankali a hankali har ya cika. Shine ake nufi da tarbiyya. To kenan kaga a wannan ta'arifi na cikin tafsirin Baidawi yana nuna mana reno da ake yi a makaranta ko a gida ko a yanayin mujtama na mutane, ma'ana a gari ko cikin al'umma, wannan fa ana tarbiyyar mutane ne kuma kaɗan kaɗan. Yanzu bai yiwuwa daman ga malami mai karantarwa a ce gashi wannan yaro muna so ya haddace Alƙur'ani ne, nawa za mu biya ka, ko kuma ya kuɗin makarantar yake, mu dai mun kawo shi ya haddace Alƙur'ani. Ba zai yiwu a ce to gashi mun kawo shi yau, gobe kuma Asabar za mu zo mu ɗauka ba. Ai bai yiwuwa. Sai an fara bashi tun daga babbaku, farfaru, jajaye, waye, a yi da ta tafiya dai har ya zanto ya iya haɗa baki, har ya zanto ya iya karantawa, har ya zanto yana haddacewa. Da tun yana haddace kaɗan kaɗan har ya zanto yana haddace mai yawa, har ya kammala Alƙur'ani. Kaga dole da sai an ɗauki lokaci kaɗan kaɗan kuma za a na yi. To wannan shi ake nufi da tarbiyya, in ji mai tafsirin Baidawi. Na biyu, wa qala al-Ghazali fi risalati wa ma'ana tarbiyya yashbahu fi'l al-fallah alladhi yuqli'u al-shawka wa yukhriju an-nabatat al-ajnabiyya min bayn az-zar'i liyuhsina nabatahu wa yukammila ri'uhu. Imam al-Ghazali a cikin wani littafinsa da yin risala ya ce a tarbiya, ita dai tarbiya ko ma'anar tarbiya, yashbahu fi'il al-fallah, yana kama da aikin manomi ne, alladhi yuqli'u shauka, wanda yake ciccire kaya, wa yukhriju nabatat al-ajnabiyya, wanda yake cire tsirrai baki, min bayni zar'i, a tsakanin shukansa, yazo yana cire, yana tsitsincewa, kamar dai anda ake rage dai ko ake cire bakin abin da suka tsiro, ciyayi wanda suka fito cikin shuka, liyu suna nabatahu, dun ya kyautata shukansa, wa yukammila ri'uhu. Ya salam, jazakumullahu khairan. To wannan shi ake nufi da tarbiyya, in ji Imamul Gazali. Ma'ana lokacin da mutum yake ta ciccire wasu abubuwa a gonansa yana gyarawa, yana so ya ga gonan ne ta cika, ta haɗe, ta yi cif yadda ya kamata.
To da wannan ake kamanta aikin malamin tarbiyya ko kuma uba wanda yake tarbiyyan ɗansa, so yake ya ga babu munanan hali tare da ɗansa ko tare da almajirinsa, ya tabbatar da cewa ɗansa nan ko almajirinsa nan ko wannan mutumin da yake ko yaron nan da yake hannunsa ya zanto cikakke ne, nitsatse ne, wanda yake mai alkhairi. To jama'a, an nuna mun saura minti 10. Akwai wani gurin da nake so mu tsallaka mu je, ya je kamar shafi na yawa, daga shafi na 14 can fakara ta ƙasa ɗin nan, shafi na 14, fakara ta ƙasa, fakara ta ƙasa, shafi na 14. هذه الطريقة التي ربى بها رسول الله صلى الله عليه وسلم أمة الإسلام الأولى ومن سار على نهجها من التابعين. Ida dai wannan hanya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyantar da wannan al'umma ta farko da wanda ya bi hanyar tasu ko kuma wannan tsari nasu na cikin tabi'ai. Wa qad yakunu min al-munasib fi hadha sadad, ya kamata a daidai wannan lokacin an nadhkura ma katabahu Amru bin Utuba ibn Abi Sumayya, mu kawo wata takarda da Utuba ko kuma Amru dan Utuba dan Abu Sufyan ya rubuta wa mu'addib waladihi, wanda ya aikata wasiƙa ne ya rubuta ya kai wa wanda yake renon ɗansa ko wanda yake renon 'ya'yansa. Kasan Larabawa suna da irin wannan mu'addibun, a kai shi a nan zai fara karatu, zai san tarbiyya, a fara kai nuna masa wasu abubuwa na adab. To ga abin da ya rubuta masa shi Utuba, ya ƙulu lahu, yana cewa: liyakun awwala ma tabda'u lahu min islahi bunayya islahu nafsika. Ya zanto farko abin da zaka fara yi ma wannan yaro na koya masa tarbiyya, na gyara shi, to kai kuma sai ka fara gyara kanka. Shine abin da zaka fara na farko, kai ka fara gyara kanka. Fa inna a'yunahum, domin su wa'annan yara idanuwansu ma'qudatun bi ainaika, yana kulle ne da idanuwanka. Yanzu ga yaro idan yana so ya aikata wani abu wanda shi ma zuciyarsa bata nutsu abin nan mai kyau ba ne, kafin ya yi ga yana kallon idon babba wanda yake kusa da shi. In ɗa ne yana so ya ciji mamansa in tana bashi nono, sai ya kalli idanta, sai ya gatsa, ya ga za ta yi dariya ne ko za ta yi fushi ne ko za ta masa faɗa ne ko za ta dake shi ne. To lokacin da ya yi abin da ya ga an nuna, in an yi shiru ba a ce komai ba, to wannan ya gane duk ran da kama mama ya ciza. Amma aka dake shi, aka yi matsawa, aka yi masa faɗa, aka nuna ɓacin rai, aka daka masa harara, to ya gane ba da kyau, sai ya daina yi. To shine ya ce ka sani idanuwan yaran nan yana kulle da idanuwanka. Falhasanu indahum, abu mai kyau a gurinsu, ma mastahsanta, shine abin da ka nuna mai kyau ne. Wal qabihu, mummuna, mastaqbahata, shine wanda ka nuna mummuna ne. Abin da ka kyamace shi za su kyamace shi, abin da ka runguma za su aikata. Allimhum kitaballah, ka koya musu littafin Allah. Wala tukrihum alaihi, kar ka riƙa tilasta su kuyi kuyi kuyi. Kaga yaro, wani ne na gansi a can wajen garinmu, tahafis ɗin 'ya'yansa guda uku a rana. Yaron yana tahafis guda uku a rana. In ya je makarantar boko ya dawo, zai tafi tahafis na yamma, zai na tsakanin magariba da isha'i, zai je kuma na bayan isha'i, kuma kowanne karatunsu daban. To kaga wannan ai an matsa, an yi ci da zuci. To wannan karatun zai zanto bai da tasiri, ba iya gane shi sosai. Fayamulluhu, sai su kosa abin, sai ya dame su, kwakwalwar ma ta zanto ba ta caji. Wala tarkuhum minhu, kar ka ba su yi sakaci da Alqur'ani, fa yahjuruhu, balle su kaurace masa. Sun marwihim, sannan ka shayar da su mina shi'ri a afahu, ka koya musu waƙe-waƙen Larabawa wanda yake nuna kamewa, wanda yake nuna halal, wanda yake nuna haram. Yanzu kamar mu a karatunmu na zaure, ai akwai littattafan waƙe-waƙe, akwai ɓangaren ibada, akwai ɓangaren abin da ya shafi tarbiyya, akwai ɓangaren abin da ya shafi luga, wanda kawai tsantsan Larabci za a koya, wanda suke nuna hatta na ibada, hatta na shari'a, ma'ana hukunce-hukunce irin su Tuhufa. Ai kaga littafi ne na waƙa, za ka haddace cikin sauƙi, yaro zai haddace cikin sauƙi, To ana so ka koya ma yaranka irin waɗannan baitutuka. Wa min alhadisi ashrafahu, hadisai ka samo waɗanda suke masu kyau su ma ka koya musu. Wala tukhrijuhum min ilmin ila ilmin hatta yuhkimuhu, kada ka fitar da yaro daga kan wani ilimi ka kai shi kan wani ilimi har sai ka tabbatar ya iya wanda ka koya masa. Shi sa ga tsarin karatun allo yake da kyau. In an yi haddan allo, haddan na zama sosai. Don masu haddan littafi, in ba don albarkacin musabaka da ake yi ba ma, wani sai a tashi ya haddace Alkur'ani ma ba a san ya haddace ba. Saboda me yasa? Sauran da suka iya sai aka ce a juya shafi, sauran da suka iya sai aka ce a juya shafi. Amma wanda ake na allo, ka zo, Malam Bahaushe da har ya karin magana ya ce wanda ya iya allonsa ya wanke. Ka zo da shi, karanta in ji, a baka iya ba, ko ma ka je ka ci gaba da tusawa. Sai ran da ka zo ka masa ka iya, sai ya ce ka wanke, sai a rubuta wa mutum sabo. To kar ka bari a tashi daga wannan karatun a koma wancan karatun alhali ba a iya na baya ba. Fa inna izdihamal kalam, tara maganganu, jijjibga su wani kan wani, fi sam'i, a tara shi a kunnen ɗalibi, mudillatu lil faham, yana batar da fahimta. Warwahim siyar al hukama, sa'an nan kuma ka karantar da su, ka shayar da su sanin sira, tarihi na mutane masu hikima, wa akhlaqul udaba, da kuma ɗabi'un mutane masu ladabi. Wa jannabihim muhadathatan nisa, kuma ka ƙoƙari ka nesanta ɗalibanka da 'ya'yanka da yin zance da mata. Don me yasa? Daga zaran yaro ya iya hira da mata, na farko zai zama soko, ya zama sakarai. Na biyu kuma shi kenan ya gangara kenan, in ya kama wannan harkan wata rana sai ka ji labari mara daɗi. Wato haddirhum bi, sannan idan ka zo kana tarbiyyan waɗannan yara, ina baka shawara ka dinga tsoratar da su da ni. In yaro ya yi abu, ka ce zan haɗa ka da babanka. To uwa ma ana so ta riƙa yin wannan ma 'ya'yanta. In tana yin haka, 'ya'yan za zanto suna tsoron baban, kuma za su bar abin da ba ta so ɗin su yi. Sa'an nan kuma uban ya ƙara girma da daraja a gurinsu. Amma kaga uwa, baba ya zo yana faɗa ma yara, ya ta zo ta kane bani da su kawai, bani da su, ko ta zo ta sha gabansa da magana, da kansa zai haƙura ya zuba musu ido. To in aka yi wasa an jima sai a waye gari ita matan ita ce uba, ita ce uwa. Allah ya kyauta. Wa kullahum kattabib, ka zanto ma yaran nan kaman likita, allazi la yaj'alu dawa'a hatta ya'rifa da, wanda bai ba da magani har sai ya san me ciwo. Wa iyyaka an tattakila ala uzrin minni lak, kar ka damu kuma da uzurin da na baka na ce ka riƙa gaya mun, ka riƙa tsoratar da su da ni, ka ce a'a to komai sai baban ya zo a tara laifin da yaro ya na jiya da na shekaran jiya da na watan da ya wuce, to gashi daman kai nake jira ka zo ka ji ga abin da aka yi. A'a, kar ka dogara da wannan. Faqad takaltu ala kifayatin minka, ni na dogara ne ka cokan akan kai ka wadatar da ni komai, kai za ka yi musu, kai za ka samar musu, kai za ka gyara su. Ni abin da ya sa na kawo su wurinka kenan. Kaga kaman shi Otuba yana ba mu labarin wani abin da ke faruwa ne yanzu a islamiyoyinmu. Akwai islamiyan da na gani, ko da yake wannan shugaba ne ma daga cikin shugabanni, malaman islamiyan suna karantarwa, amma ya kafa dokan cewa duk laifin da yaro ya yi to sai a zo a gaya masa a gida, shi ya zo ya yi hukunci, sannan kuma ya koma ya kwanta. Doka ne, ko tsawa kai ma yaro sai ya zo ya yi faɗa, me yasa kai, wa ya sa ka, ai na ce a zo a gaya mu. To kaga wannan karatu ai ba zai samu ba. Akwai abin da sai an zo an gaya maka, amma ɗan takaitacce ba sai an zo an gaya maka ba. To jama'a, daman wannan wasiƙar da shi Utuba ya rubuta yana daga cikin shawarwari guda biyar ne ko shida da na bayar a riƙa lura da ita. An je tausiyat, insha Allah ta'ala za a same su. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu wannan taro albarka. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara wa malam girma da daraja da ɗaukaka. Allah ya ƙara tsare masa mutuncinsa. Abinda malam yake yi wa wannan jagoranci na alkhairi, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya masa a mizani. Mataimakansa da na ɗaya da na biyu da majalisar gudanarwa da na agaji, muna roƙo Allah ya ƙara musu girma, ya ƙara musu daraja, Allah kuma ya sa a wanye lafiya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa sallallahu alaihi wasallam.
To, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kun ga yadda Izala take. Na gaya muku ya girmi Izala da shekara nawa?
Ya girmi Izala, ƙaddamar da Izala da shekara 4. An haife shi 1974. To alhamdulillah, kuma kun ji yadda ya shayar da mu ilimi. Allah ya saka da alkhairi. Akramakallahu, shugaban majalisar malamai, Allah ya taimake ku kun yi tarbiyya, kuma tarbiyyar nan ta kai. Dama taken kenan tarbiyya. To alhamdulillah, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya biya, kuma ya saka muku da alkhairi, kuma ya saka kama wanda ya assasa wannan ƙungiya da alkhairi, ya kai haske cikin kabarinsa, babban malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya saka masa da alkhairi. Jama'a, kun ji yadda ya fara abin, ya yi shi yadda mai Ahlari ya fara, yake cewa awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda aini. Kun ga sai da ya fara da imani, sannan ya kai maganar ilimi, kuma ya bi shi yadda mai Ahlarin nan ya bi, har ya kai yana gaya mana abubuwan da suke sun dace da waɗanda ba su dace ba. Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai ƙarancin lokaci, amma waɗanda suke tare da malamai waɗannan da ke mana tarbiyya, to ya kamata su ɗauka daga nan, ya kamata mu mu ɗauka, saboda nan gaba waɗannan matasa da ke tasowa fa su ne fa za su karɓa. To idan ba su karɓa da kyau ba, to akwai matsala. Kuma su dai kuduwa ce, kamar yadda ya faɗa mana, ya fara da farko cewa ilimi ne da kuduwa, kuma akwai ilimin an bamu gashi, ga kuma kuduwan nan mun gani, in kyauta ce ake buƙata gata, in kuma aikin ne ake buƙata gashi, idan kuma ilimin ake buƙata gashi, idan wato karamci ake buƙata da kuma jin tsoron Allah, duka an gwada mana. Allah ya saka muku da alkhairi, akramakumullah. Allah kai ya baku da dabarar kanku. Muna fatar wannan taro da aka fara shi lafiya, Allah ya sa a kare lafiya. Kuma malaman tafsiri, kun ji abubuwan da aka karantar, muna fatar a ɗabbaka shi a tafsiri. Don Allah kada a yi sanya, kada a yarda a kauce daga wannan. Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah da ya ba da nasara aka gabatar da wannan takarda ta farko wanda Dr. Aliyu Ibrahim Shafi'i ya gabatar tare da jagoran takardar, shugaban majalisar malamai na jihar Kaduna, Sheikh Sani ibn Sheikh Kiyayi. Allah ya saka da alkhairi. Da wannan, saboda lura da lokaci kuma yau Juma'a ne, ina farin cikin gayyatan wanda zai shugabanci takarda ta biyu, shine mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Gombe, Ustaz Bashiru Umar Kashere, Shatiman Borno, da ya zo ya gabatar mana da malamin da zai gabatar mana da takardar nan ta biyu, musan malamin kuma da maudu'in takardar da zai gabatar. Da fatan Allah ya ba su nasara, Allah ya gudunmawa. In an kammala, insha Allah, kuma za a yi taliki da yadda Allah. Sheikh Bashir Umar Kashere, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna wa Allah maɗaukakin sarki godiya da ya tara mu a wannan babban ɗakin taro na Jami'ar Jos don gabatar da wannan gagarumin aiki na semina wanda shugaban majalisar malamai ta ƙasa yake tsarawa dukkan shekara ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, asasawar marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta masa da shi da malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Jagoranmu na ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Muna ƙara addu'a gare shi, Ubangiji Allah ya ƙara masa taimako, ya ƙara masa kariya da nasara, da mataimakansa a Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun da kuma sa'i na ƙasa, baban matasa Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, shugaban ƙungiya na ƙasa Sheikh Abdul Nasir Muhyi. Muna roƙon Allah ya ƙara masa taimako da mataimakansa. Director General na 'yan agaji na ƙasa Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, Ubangiji Allah ya ƙara masa taimako, Allah ya ƙara mana nasara. To alhamdulillahi, kamar yadda aka faɗa cewa zan gabatar da wannan bijimin malami, hamshakin malami Sheikh Talhatu Abubakar Abdullahi, wanda ba don ƙa'ida ce da aka saba gabatarwa ba, ta ba sai an tsaya ana ce maka wane ne Sheikh Talhatu Abubakar Hakimi ba. Wannan hamshakin malami an haife shi ne a garin Kantana, Tafawa Balewa Local Government a jihar Bauchi. Wannan shine mahaifansa. Shi yasa wasu idan suka zo magana kan sai su ce Kantana kawai. An haife shi ne a hijira ta 1968, wato shekara haihuwarsa yana daidai da shekara haihuwata 1968. Saboda haka amma ya fi ni da 'yan watanni. Hamshakin malamin ya yi primary school a garin Dul, yayin da ya shiga makarantar firamare a 1974, ya gama a 1980. Kuma ne ma haka maka lawo 1974 na shiga, na gama a 1980. Saboda haka ya wuce junior secondary school daga 1981, don bai samu admission a 1980 ba sai da ya je 1981. Saboda haka ya junior daga 1981 zuwa 1984. Daga nan kuma ya wuce Government Science Secondary School Kafin Madaki a 1987 ya kammala. To daga nan sai sake ya yi riba, ya dawo ya shiga makarantar wato Arabic and Islamic Studies wacce ke Sarkin Mangu, inda ya fara karatu a wannan gurin a 1988 kuma ya gama a 1993. Sannan kuma bayan ya gama wannan makaranta ta High Islamic da ke Sarkin Mango a 1994, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya tura shi a matsayin malamin makaranta mai karantarwa a garin Lagos. Abinda ya kashi kenan, ya karantar da ɗalibai da marja'u sunna namu. To a wannan guri ƙwazon wannan malami da jajircewansa da basiran da Allah ya masa, yana aiki yana aiki, likafarsa ta ja gaba. Malam ya sake duba irin ƙwazon aikin da yake yi, ya naɗa shi shugaban majalisar malamai ta jihar Lagos baki ɗaya a 1996. Daga nan kuma a lokacin zamansa a Lagos bai tsaya ba, duk da ɗawainiyan karatu, ɗawainiyan karantarwa, tsara wa'azuzzuka da shauran ayyuka, sai ya jona University of Lagos, sai shiga makarantar jami'a da ke garin Lagos. Ya shiga 2004, sannan ya samu digiri ɗin farko a 2009. A yanzu haka da muke wannan magana, yana ci gaba da karatu a Nasarawa State University domin ya samu digirin digirgir a wannan gurin cikin yardan Allah. A Malam Talhatu Abubakar Hakimi Abdullahi, shi wannan Abubakar ɗin wansa ne, amma sunan mahaifinsa Abdullahi.
Shi yasa ya tashi a gaban wansa ne yasa ake masa lakabi da wannan suna na Abubakar. To ya fara samun karatun addini daga wajen mahaifinsa Malam Abdullahi a Kantana. To ya zo ya samu karatu da karantarwa daga wajen malamansa kamar haka. Na farko akwai a Sheikh Sani Yahaya, wato Jingir, domin a lokacin da yake karatu a gurin malam ke jagoranta wannan makaranta gaba ki ɗaya. Sai malami na biyu, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, sa'i na ƙasa, baban matasa. Sai kuma a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhaye, yana cikin malaman da suka karantar da shi a wannan guri, da kuma Sheikh Hassan Abubakar Diko. To bisa takaitawa saboda lokaci, muka rage waɗansu, ba mu karkare su ga baki ɗaya ba.